To fa wata sabuwa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin jami'an tsaron Najeriya da 'yan bindiga a jihar Katsina. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da masu garkuwa da mutane suka shigo ƙauyuka, inda suka kwashe mata 18 da kuma 'ya'yayensu. To bayan 'yan sanda sun samu wannan labarin, inda ba su tsaya wata-wata ba, suka yi maza su ma suka kira sojoji, sannan kuma suka gaya ma 'yan banga, inda suka haɗa kai guri guda suka tunkaro wannan ƙauye domin lalle su zo su ceci mutanen wannan gari. To amma duk da kafin 'yan sanda su zo, lalle wa'innan mata an riga an tattara su an yi gaba da su. To amma dai haka suka bi wa'innan ɓarayin daji, inda tunda wannan ɓarayin daji suka hango jami'an tsaro, sai suka tsaya suka buɗe musu wuta, inda su ma jami'an tsaron ba su tsaya wata-wata ba, su ma suka mai da martani, inda suka fara ɓarin wuta tsakaninsu. Lalle a ciki an raunata jami'an tsaro da dama, wasu kuma sun ji ciwuka, wasu kuma an kashe su. Su ma 'yan bindiga an kashe wasu, sannan an kama wasu, inda aka samu nasarar ƙwato mata guda biyu cikin wa'innan 18 da aka yi garkuwa da su. Amma duk da haka 'yan bindigan nan lalle sun samu nasarar tafiya da wasu cikin dazuzzuka, kamar dai yanda shi shugaban 'yan sandan yake bayani, baccin an kama wasu daga cikin wa'innan 'yan bindiga. Kuma a cikin wa'inda aka kama lalle hada ogansu wanda ya jagoranci wannan tafiya, inda yake musu bayani filla-filla, lalle ga inda za a kai wannan mata. To amma ana ganin yanzu lalle abun zai zo da sauƙi, tunda dai an riga an kama shugabansu, kaga duk inda za su kai wa'innan mata to lalle dole su fito da su. To amma kuma hakan yana da matuƙar wahala, tunda sun riga dai sun san cewar yanzu wannan oga nasu ya riga ya shiga hannu, kuma sun san lalle da wuya a sake shi. To kaga su ma wayannan mata a ƙarshen su kaga ba za su iya sakin su ba. Kila kuma a irin abin da aka taɓa yi a lokacin mulkin Buhari, lokacin da 'yan Boko Haramun suka ce lallai idan ana so su saki wasu mutanen da suka kama, lallai su ma sai an saki nasu wanda suka kama. To a wancan lokacin kuma haka aka yi, inda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya saki wasu manya-manyan 'yan Boko Haramun, sannan su ma 'yan Boko Haramun suka saki wasu manya-manyan 'yan siyasa. Kaga a wannan lokacin da shugaban ƙasa ya ce lalle bai saki wannan manya-manyan 'yan Boko Haramun ba, to su ma 'yan Boko Haramun waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da suka kama a wancan lokacin sai dai su kashe su. To kaga su ma yanzu ina tunanin hakan za ta iya faruwa, amma kuma an ce tunda jami'an tsaro suna da hikima da dabarurruka da wayuka, to kila a san yadda za a yi musu wayo a hankali a yaudare su har a gano inda suka kai waɗannan mata domin a je a kamo su. Tunda shi dai kaga yanzu shugaban su zai faɗi inda za a je a aje waɗannan mata. To amma ganin cewar yanzu jami'an tsaro sun san cewar an riga an tafi da waɗannan mata, kuma sun san za a iya bin su cikin dajin nan inda aka san suna ajewa, kaga za su iya canza shawara su ce eh, yanzu idan mun kai matan nan inda muka saba aje mutane, lalle jami'an tsaro za su iya zuwa su same mu a gurin nan, mu kan musu halaka mu sannan su ƙwace waɗannan mata. Kaga za su iya canza waje. Ita da jihar Katsina lalle tana daga cikin manyan jihohin arewacin Najeriya wanda 'yan bindiga suka addabe su, suka hana su zaman lafiya. Idan ba ku manta ba, ko kwanan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle ya je jihar Katsina inda ya kai mata ziyara. To kuma baccin ya kai ziyara, abin da ya ɓata mutane rai a jihar Katsina shine inda aka ga an rubuta allo da hoton manyan-manyan 'yan siyasa inda ake cewa Katsina babu ƙorafi. To lalle wannan abin lalle ya fusata mutane matuƙa, inda wasu suka fito suka dinga zage-zage a kafafen sada zumunta, suka ce ta za a yi a ce Katsina ba ƙorafi, ga wasu nan da dama an kore su a garin su inda suke zaune a ƙauyuku, wasu an hana su inda za su je su noma, wasu kuma an sa su gudun hijira na babu gaira ba dalili, sun tafi daji ba san ma inda suka nufa ba. Sannan a ce ba Katsina babu ƙorafi, inda wasu suka fito suka dinga cewar Allah ya isa akan duk wanda ya yi wannan abu. To ganin wannan zage-zage da aka dinga yi a kafafen sada zumunta da gidajen jaridu da gidajen rediyo, da dalilin haka shi kanshi gwamnan Katsina ya fito bayani inda ya ce gaskiya wannan abubuwa da suke faruwa na Katsina ba ƙorafi lalle bai san da wa'annan abubuwa ba. Kuma lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka jihar Katsina, inda gwamna ya ce lalle an mishi ƙorafi 100%, inda aka ce lalle ana buƙatar wutan NEPA a garin nan, sannan kuma ana buƙatar tsaro. Kuma baccin ma wannan ya ce lalle manoma suna buƙatar taki wanda za a yi noma. To kuma haka ya faru. Idan ba ku manta ba, bayan shugaban ƙasar nan lalle ya koma kwanan nan yanzu a jihar Katsina lalle an raba taki wanda duk kowace mazaɓa an kai mata kimanin buhu 60, inda gwamnan da kanshi ne ya fito ya bayanin nan a gidajen rediyo da gidajen kafafen sada zumunta. Lalle in kana shiga za ka ga wannan bidiyo, inda ya ce kuma duk wata mazaɓa da ba a kai ba to lalle su kama wakilin wannan mazaɓa domin an riga an ba da wannan taki. To kuma kun san abubuwan da gwamnan nan ya faɗa gaskiya ne, domin menene? Wani lokaci za ga da dama shugabanninmu suka ɗauki abubuwa su bayar irin wannan wanda a ce a je a raba ma al'umma. To amma sai ga saboda tsabar zalunci, su wanda aka ba wannan abu sai su karkatar da shi kawai su je su sayar su karɓi kuɗaɗen su, ko kuma wanda aka ce a ba ku wannan abu lalle ba za a taɓa ba ku wannan abu ba. To shi yasa kake ganin lalle wannan Najeriya ta mu samu kaga an samu ci gaba da ake so 100% gaskiya na matuƙar wahala.
Domin duk wanda ya samu dama, Allah Allah yake zalunci, ba wai shi ga shugaban ba, a'a, hatta wakilin shugaban shi ma haka yake. Sannan kuma wanda za a wakilta shi ma ya raba kayan nan, za a ga haka yake yi. Amma idan zaɓe da za a yi, saboda ana neman ƙuri'a ne, sai ka ga duk inda mutum yake, ko shi ɗaya ne a guri, inda an san zai yi wannan zaɓe, in wata kama za a ga an ɗauki akwatin zaɓen nan an bi shi an kai mishi. To amma kuma idan gwamnati ta ba da kyauta ta ce a rarraba ma jama'a kowa ya samu, sai ga saboda tsabar zaluncin da mutanen mu suke ciki, sai ga a'a, ba za a ɗaukar abun nan a kai ma kowa ya samu ba. Wasu ƴan tsari ne kawai za su iya kwashe wannan abun, sannan kuma su je su amfana. Kuma a haka za su je su nuna ma gwamnati cewa lalle wannan kaya da ta ba a raba, an rarraba shi ko ina, lungu da sako, ƙauye da ƙauye, kuma alhalin labarin ƙarya ne za su bar. Domin dai kaga shi gwamna a matsayin shi na gwamna, babu yadda za a ce duk jihar Katsina ko ina zai iya shiga ya je rarraba wannan abu da kanshi, kaga ba zai yiwu ba. Shine dama ai amfanin wakilci, saboda wani abun zaka iya da kanka, wani abun kuma sai dai ka naɗa wakilanka inda za su je su yi maka, domin kai kanka ka samu sauƙi. Domin idan ka ce komai za ka yi da kanka a matsayinka na gwamna, lalle ba za ka iya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Lokacin da area commander na Dutsin-Ma ya samu labarin cewa barayi ranar 15 ga watan Satumba sun shiga wani ƙauye a Kitibawa. Kitibawa ƙauye ne wanda yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Dutsin-Ma da ke Katsina, jihar Katsina. Kuma sun saci mata 18 da jariransu guda bakwai. Sun kora dabbobi, wanda kuma area commander ya tafi ya bi hanyar da yake ganin cewa ta nan za su fito, ya musu kwanton ɓauna. Allah ya ba mu nasara, suka zo aka yi musayar wuta a ciki. A lokacin ya kwaci mata biyu daga hannun waɗannan barayi. Ya kwaci shanu da tumaki, tumaki wajen 60 da shanu wajen guda 34, har da jaki guda ɗaya. Kuma a lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama wani mai suna Ibrahim Sama'ila, wanda ake wa lakabi da Yalo, ɗan shekara 30, wanda yake zaune a yadda ya faɗa ainihin garinsu Sabon Garin Faguwa. Sannan ya ce a ƙauyen Gammo yake a Dutsin-Ma, ya ba da adireshi guda biyu. A yanzu yana zaune a cikin daji, ba waɗannan ƙauyukan yake ba. Kwamanda ne, kamar a ce DPO kenan, yana ƙarƙashin wani gasurgumin kwamandan ɓarayi wanda ake nema ruwa a jallo, wanda ake cewa Sani Muhindinge. Yaron shi ne kuma kwamandan shi ne. An kama shi, gashi a nan yana hannu da wani shi ma wani kwamanda ɗin wanda shi ma yana da yaransa waɗanda suke a ɓangare a cikin daji. A yaron wani kasurgumin ɓarawo shi ma da ake ce masa Ɗaye, mai suna Basiru Ma'azu, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a garin Mai Gezoji da ke tashar Mai Alewa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Sun shahara wurin sata da garkuwa da mutane da kaiwa ƙauyuka hari. Kuma kamar yadda na faɗa, Yalo yaron Sani Muhindinge ne, kwamanda ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka je ranar 15 ga watan nan aka saci waɗannan mata 18 a wannan gari na Kitibawa. Kuma Allah ya ba mu nasara, area commander bacin ya kwato waɗancan mutum biyu, kuma Allah ya ba da nasara ya ƙara kwato mutum biyar daga cikinsu. Kuma matan nan ga su, za ku ji daga bakinsu kamar yadda za mu hira da wata daga ciki, cewa ɓarayin nan sun ɗauke su sun kai su wani wuri a cikin daji. A gabansu an yi abubuwa da yawa da rabe-raben kuɗi, dan kamar yadda suke faɗa cewa Yalo akwai lokacin da aka zo aka raba kuɗi, aka ba shi naira 500,000. Kuma bincikenmu ya nuna mana wannan kuɗi shi ya taho da su ma saboda waɗancan da aka kama da yawa ya zo ya saya musu abinci a cikin gari, kuma area commander ya kama shi. Lokacin da aka kawo shi ofis ana bincike, a cikin matan nan suka gane shi, kuma suka yi wa area commander bayani cewa wannan ai shine ma kwamandan barayin, kuma ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Kuma muka tabbatar da wannan, aka fara bincike, kuma da kansa ya bayyana cewa shi a yaron Sani Muhindinge ne, a cikin daji suke. Ba zai iya gane cewa sau nawa suka kai hari, sau nawa suka yi fashi, sau nawa suka sace mutane, suka yi musu ta'addanci ba. Suna hannunmu kuma muna gudanar da bincike. Akwai wasu lokacin da su ma muke gudanar da bincike, asirinsu su ma Allah ya sa ya tonu da wani wanda ya kware A sayar musu da kayan masarufi, wanda yake da shago a tashar 'Yan Alewa, mai suna Yakubu Abubakar Alhaji Buji, shi ma an kama shi ya zo hannu, gashi a nan wurin, ɗan shekara 45. Ya yi bayani shi ma cewa barayin nan suna zuwa suna sayayya wurin shi, yana sayan musu da kayayyakin masarufi. Sannan akwai likitansu wanda yake ba su magani, mai kemis, wanda ya karanta harkar lafiya, wani wanda ake cewa Murtala Umar, ɗan shekara 34, wanda yake shi ma a wannan ƙauye na tashar Mai Alewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato ina so wani bayani dangance da wasu waɗanda naga sun zo suna ta wani farfaganda ta banza da yafi da wannan farfaganda ce. Watan idan muka ce Bahaushe, muna niyyar cewa wanda babansa Bahaushe ne ya zama Bahaushe. Da haka na ga sun fito suna bayani akan wata magana da ba ta da amfani ga zukatanmu, domin koyaushe idan aka ce maka wannan jinin Fulani ne, to babu adalci a rayuwa ta ko su siyasa, zalunci da makirci da annamimanci. A shekara nawa ana kashe Bahaushe, ba ku taɓa fitowa kuka ce Fulani suna nuna ƙabilanci ba, domin Hausa ɗaya suke kashewa da sauran wasu ƙabilu. Amma yanzu saboda Bahaushe ya fito ya ce shi zai kafa tashi ƙungiya kuma zai mulki kai ne, to yanzu shi ne kuke tuwa kuna ta wani haushi, dan haushi na kuke yi. Domin abu sani ce haushi na kuke yi, wai ku abin da nake so in gaya muku, wai ku Fulani, anya ku kuna zuciya ba zuciya alade gare ku ba? Domin inda kuna da zuciya ta ɗan adam yadda kowane ɗa da yake da zuciya, bai dace a ce kuna amfani da yaren Hausa ba, bai dace a ce kuna tsoma kanku ga harkoki na Hausawa ba. Domin ku kwanakin ba mun gargaɗe ku cewa ku daina saka bakin ku ga duk wata harka ta shafi Bahaushe. Mu yi muku bayani akan da wani basarake na Bafulatani, da wani ɗan siyasa na Fulani, da wani mai faɗa a ji na Fulani, ku daina saka bakin ku ga duk wasu harkoki na ba ku ji. To dole mu fito mu mai muku raddi, mu tozata ku, mu walakanta ku dama domin ba ku da daraja. Ina Bafulatani, ina Bahaushe? Me ya haɗin Bafulatani da Bahaushe? Ni yau shi ne ka son in yi tambaya gaba ɗaya. Me haɗin Bahaushe da Bafulatani? A gaya mini, mina na haɗa su. Zan ba ku abubuwa guda biyu ko guda uku inda kuke tunanin sun haɗa su. Addinin Musulunci ya haɗa Bahaushe da Bafulatani. Bafulatani ya zalunci Bahaushe. Bahaushe ya ba Bafulatani amana, Bafulatani ya ci amana. Bahaushe ya auri Bafulatana, Bafulatana ta zalunci Bahaushe. To mina na kuma da saura? In ka cire waɗanga abubuwa guda uku na zamantakewa a duniya, to mina na kuma daga jiki? Musulunci, auratayya, amana babu ita. Ba ku da amana Fulani, domin kowa san ku azzalumai kuke. Da haka abin da nake son in fito in faɗa muku ku Fulani, watan lokaci na wallahi wanda ba mu jan has. Wallahi babu wani Bafulatani da taka mana birki akan tafi da muke yi. Wallahi ba a yi shi ba. Ko ku koma gefe ko kar ku koma gefe, wallahi wannan tafiyar da muke yi ba mu buƙatar wani malami Bafulatani saka mana baki a ciki, ba mu buƙatar wani basarake Bafulatani saka mana baki a ciki, ba mu buƙatar wani ɗan siyasa na Fulani saka mana baki. Dole a bar mu ci gashin kanmu. Wallahi ko kuna so ko ba ku so, kuma sai mu ci gashin kanmu. Kuma ko kuna so ko ba ku so, muna na kan bakanmu. Wallahi ba za mu taɓa tafiya da ku ba, kuma babu wata magana mu zauna lafiya da ku, domin azzalumai kuke, domin iya cuta wadda kuka yi muna ta ɓaci. Baka taɓa jin wani malamin Bafulatani ba ya fito a irin ta'addancin da ake wa Hausa, ya fito ya ce lalle lalle abin da ake Hausa wannan ya muni. Ban mu taɓa ji ba a tarihi. Ban mu taɓa ji wani malami, wani basarake ya fito yana bayani a gidan rediyo yana cewa wannan ta'addanci da ake Hausa ya muni. Ban mu taɓa ji wani ɗan siyasa ya fito ba yana bayanin cewa kai ya kamata a daina zubar da jinin Hausa a haka. Ban mu taɓa ji ya fito ba. Ba ku amfani da ƙasan, ba da ƙasan mu kuke amfani ba, ba da kuɗin mu kuke amfani ba, ba da sun mu kuke amfani ba. Duk babu za a yi kaga Bafulatani ya zo ya wani tasiri a Najeriya, na rantse da Allah bai danganta ka ne da Bahaushe ba, ko shi waye. Babu za a yi kaga wani ɗan siyasa ya fito yana neman wani matsayi a Najeriya da arewacin Najeriya bai danganta ka ne da Hausa ba, ko shi waye. To mun ce yanzu ku tsaya ga kafafunku, mu tsaya ga kafafunmu. Me laifin mu? Eh, Sannan ku turo su maluma saboda kun ba su kuɗi su zo suna wani farfaganda, don farfaganda ta ma ga suna yi. Da haka wani malami fito ce wai Hausawa sun je sun ɗauko kwangila, ayu waɗannan da ke cewa suna yaɗa waɗannan manufofin arnana ba Hausawa ba ne. Da jin mu kasan mu ne Hausawan na asali, da jin mu kasan mu ba mu da miss, kuma dole mu fito mu faɗi abin da muke so a rayuwarmu, mu faɗi irin zaluncin da ake muna, kuma babu wanda zai hana mu mu fito mu faɗi irin ta'addancin da Fulani suke muna. Da haka malam, idan muka ce za mu ɗauko wata kwangila, na rantsi da Allah ba za ku zauna lafiya ba. Wallahi idan muka ce za mu je mu ɗauko kwangila, na rantsi da Allah a cikin sati 3 sai mun tarwatsa Fulani. Amma mu ba mu gaji zubar da jini ba, ba mu gaji ta'addanci ba. Abinda muka gada adalci, kuma muna son adalci, sai sa muka yi fice a duniya, wadda kowace kabila a duniya tana son mu, kuma tana son ta yi mu'amala da mu da irin amana da an gare mu. Domin Fulani kun shiga cikin mu, kun zuba mana da mutunci. Domin duk yanzu mata mun nake so yi muku gaba ɗaya ƙungiyoyin da ake na ta'addanci a Najeriya, a kamino wata ƙungiya guda ɗaya wadda Bahaushe ya azata ta'addanci. A matsayin mu mun fi kowa yawa a Najeriya, a matsayin mu mun fi koya a arewacin Najeriya. Ku kamino wata ƙungiya guda ɗaya wadda Bahaushe ya azata ta'addanci. Sannan ku kawo mana kuma daga cikin malumanmu na addinin Musulunci Bahaushe wanda ya da ƙungiya domin a zo a tada da nutse, ku kawo mana wata ƙungiya guda ɗaya. To da haka wallahi Fulani dare ya yi muku, malaman Fulani da 'yan siyasa Fulani da sarakunan Fulani da wasu 'yan barandan Fulani, wallahi ku koma gefe. Wallahi wannan tafiya tafi ƙarfin ku. Kuma wallahi babu wani mahaluki wanda zai fito ya hana mu faɗi abin da a cikin zuciyarmu, mu faɗi irin ta'addancin da ake muna. Wala babu wani mahaluki. Dama mu Hausa mu ka zaɓe, kuma mun ce ba za mu ƙara zaɓen Fulani ba. Kuma mun ce mu Hausa mu adda ƙasa, mun ce ba za mu da wani basarake ba Fulani ne jagorancin ba. To kuma me da saura? Sai ku haƙura ku zauna mana. Amma duk da haka nan, saboda ba ku zuciya, saboda zuciya alade a gare ku, ku duk kuna nan kun laƙe muna. To wallahi ko kuna so ko ba ku so, dole ku tsaya wallahi ga ƙafafunku. Mun gaji tafiya da ku, kuma mun ce ba za mu tafiya da ku ba. Ina ganin wasu abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce ku yaushe muna dakatar da ku, amma na ga har yanzu hankalin ku ya ƙi kawo ta. Sannan ka kumanta wannan tafiya da muke yi, wallahi akwai oganni suna nan baya. Domin kun san shi Bahaushe mai adalci ne. Wallahi waɗanda da kuka ga sun suna wannan gwagwarmaya, wallahi share fage na suke yi, wallahi oganni suna nan baya. Don haka mutum ko shi kama kai ne ko kashi kama kai ne, wallahi wannan gwagwarmaya wallahi Fulani ta fi ƙarfin ku. Na rantsi da Allah ta fi ƙarfin ku. Kuma duk abun za ku kuje ku, wallahi wannan gwagwarmaya ta fi ƙarfin ku. Wallahi share fage na, wallahi mai mai suna nan baya. Kakku tunanin wannan gwagwarmaya da ake yi a yi waɗanda nan. To bari ba ku wani misali, wallahi yanzu Hausa da suke gwagwarmaya mimba ya kai kusan miliyan 3 da wani abu. Kun zo kun ce 'yan gwagwarmaya arnana, kun zo kun ce 'yan gwagwarmaya ne sun ɗauki kwangila, kun je kun ce 'yan gwagwarmaya nan ba Hausa ba ne. Duk abin da kuka ce kun ce, kuma abun kullum ƙara bunƙasa yake. Da haka abin da ke so in gaya muku, sarakunan Fulani da 'yan siyasar Fulani da malaman Fulani, ku ja bakin ku, ku shiru, ku je ku kama naku yare, ku amfani da naku yare. In kuna da zuciya, daga yau ma ku daina amfani da yaren mu, ko amfani da yaren ku. Ku yi amfani da yaren ku daga yau, ku sarakunan Fulani, ku 'yan siyasar Fulani, ku malaman Fulani, daga yau ku amfani da yaren ku, daina amfani da yaren mu. Da haka wallahi babu magana ja da baya akan wannan tafiyar da muke yi, kuma muna nan akan bakanmu. An zalunci Bahaushe, kuma Bahaushe ya fito yana ce an zalunce shi, kuma babu laifi dan Bahaushe ya fito ya ce an zalunce shi, kuma yana so ya nemi kai ne inci, babu laifi. Kun sai bindigogi kun bayan ku suna kashe mutane, kun sai bindigogi kun bayan ku suna ta'addanci, kun sai bindigogi kun sa ga sunan suna za suna kona garuruwan Hausawa. Amma ka san Bahaushe mutum na mai adalci, mutum na mai son zaman lafiya. Bahaushe bai ɗauki makami ba, amma yana yaɗa manufofi ne, yana kiran Bahaushe tsani Bafulatani, domin Bafulatani ba abin amincewa ba ne. Kuma muna nan akan wannan tamu manufar, kuma muna nan akan wannan turbar, kuma wannan turbar za mu tafi da ita insha Allah. Bahaushe kada ka kuskure ka yadda da Bahau, kada ka yadda da Bafulatani a matsayin cewa shugabanka ne. Ko wani iri na kaka yadda da shi, wallahi ba shugabanka ba ne. Da haka wallahi dare yayi muku. An zo ana Hausa ta'addanci dare da rana.
Ku fito ku ja waɗannan mutane kun da ke Hausa ta'addanci, ku nuna musu Hausa sun fi su daraja, ku nuna musu Hausa adda ƙasa, ku nuna musu suna ci albarkacin Hausa, ku nuna musu kuma kuna ci albarkacin Hausa, amma sai kuke ba su ƙarfin gwiwa suna kashe Hausawa domin ku cika gurbin Hausawa, domin ku ƙwace ƙasa Hausa. Kuma dariya da gayya muku malaman Fulani da 'yan siyasa Fulani da sarakunan Fulani. Da haka muna nan akan bakanmu, Hausawa zalla, Hausawa tsintsa, muna nan da musulmanmu da kiristanmu, mu haɗa kanmu, kuma muna nan akan tafarki ɗaya akan tafiyar da muke yi, domin ta'addancin da ake arewacin Najeriya da Hausawa da waɗanda ba Hausawa ba da Kiristoci, waɗannan ta'addancin gare su na tsaya. Da haka ko shi sa muke tafiya muna nuna ce ma Hausawa ƴan uwanmu, ku tsani Fulani, Fulani ba su da amana, Fulani azzalumai na, Fulani macuta ne, Fulani mayaudara na. Da haka muna na akan bakanmu insha Allah kuma.